Final Films Production, Abuja.
Ta wallahi gaskiya wani abu ne ke bani mamaki sannan kuma ke bani dariya.
Menene haka abin da yake baka mamaki haka?
Akan Sadiq mana, kwana biyu baya kula ni, ko da na yi masa magana ko baya amsawa.
Kamar yaya? Baya amsawa. Me ya tsakaninku da kai da shi?
To da na sani da ban gaya maka ba.
Kuma kana yi masa magana?
Yes, ina yi masa magana amma kuma baya amsawa.
To ka san yadda za a yi? Ka ci gaba da yi masa magana. Ni zan je in same shi kuma me zai gaya min. In ma kuma bai gaya min ba, kai ka ci gaba da yi masa magana. In Allah ya so ya da wata rana ko baya kula ka, wata rana zai kula ka in dai kana yi masa magana. Ka gane?
Na ji, zan yi ƙoƙarin gani ko zan iya.
To da Allah ka kokarta. Da Allah. Assalamu alaikum. Yawwa, Amina. Yau gashi Allah ya kawo mu. Kar ki manta na san duk abin da yake faruwa tsakanin ke da wayannan bayan Allah. Ido na yana kan ku tun lokacin da kuka fara mu'amala tsakanin ki da Sadiq da kuma Nazifi. Saboda haka yau ranar ki ce. Ya kamata ki tantance waye gwaninki a cikin su. Kina ji na ko?
Ai ba wani abun ɓoye-ɓoye ne. Wanda nake so a bayyane yake. Sai dai wanda ban zaɓa ba sai in ce me yayi haƙuri. Saboda zai iya yiwuwa ɗayan yana da abin da nake so, ɗayan kuma baya da abin da nake so.
Kin ga Amina, ya kamata ki zaɓa a wuce gurin nan kawai.
Amma Amina, kin ci amana ta wallahi. Kin cuce ni. Kun cuce ni. Sai da kika bari soyayya ta yi zurfi a cikin zuciyarta sun zaki min haka. Wallahi har abada ba zan yafe miki abin da kika yi min ba. Kai kuma Sadiq, dama kanta ne gaba ɗaya ka canza min kwata kwata, kwana biyu baka magana, ne ka magana ma baka min magana, har kake ci in nemi soyayya ta gari. Shikenan. Shamsu, kaga abin da mutane wanda wacce nake so da wanda nake so, kaga yadda suka min. Ba ka fara kan wannan abu.
Barka da ma abokina. Abin da nake so ku gane ku da kanku. Daga yau babu ni babu. Ko a hanya kuka gani, kar ku taɓa tunanin ma mun taɓa sanin juna tsakanina da ku. Saboda haka daga yau ba ni ba ku, kowa ya kama hanyarsa. Da fatan za ku kiyaye. Zo mu wuce kawai.
Munafukan banza, munafukan wafi kawai.
Wannan shine labari na da Amina tun muna ƙanana, kuma alkawari na ɗauka mata, kuma har yanzu ina kan wannan alkawari. Yanzu ma da na zo wannan ƙauyen, na zo ne domin in nemi iyayena su je su nema mun auren Amina. Sai na zo nake cibis da wannan mummunar ƙaddara ta aurenki, Jamila.
Ai kuwa, da ka koma ka auri Amina, bai kamata ka yi mata haka ba. Saboda Amina tana son ka. Amina za ta iya mutuwa idan har bata same ka ba.
Ni ma ai zan iya mutuwa idan har na rasa Amina. Kamar yadda duk wacce ta ce za ta rayu da ni ba Amina ba, ita ma baƙin ciki na zai kashe ta. Jamila, dan Allah ki bijirewa iyayenki. Kar ki yadda ki shigo gidana.
Kai nake gujewa yin gangancin aure na, saboda idan ka aure ni ba za ka kasance a farin ciki ba, za ka kasance a cikin baƙin ciki ne da takaici da na sani a rayuwa. Ƙarshe ma wallahi tallahi wannan takaicin shi zai kasance ajalinka.
Tabbas, to wallahi Jamila, ki koma ki jajirce wa ƙudurinki.
Kai ma hakan ya kamace ka da kai, domin da ni ce kai tuntuni da aure na zan dawo, saboda ba zan zauna su kashe ni da baƙin ciki ba.
Akwai mata masu aikata jarumta irin ta maza, waɗanda suke gudowa da samarinsu su tafi wani gari Su ɗaura aure su rayu a can. Ki taimake ni, ke ma ki gudu, ki bar iyayenki. In ya so idan na yi aure na daga baya, kya dawo gida.
Wannan ma shawara ce, kuma wacce za ta iya yi wa namiji da mace amfani. Kamar yadda baka ji tsoron kwato ta daga hannun Nazifi ba, haka ba za ka ji tsoron gudu da ita ba.
Jamila, kin kasa ki gane ke ce matsalata. Ke kaɗai ce mace wadda aka haifa ta zo ta zama mini damuwa a rayuwata. Wallahi Jamila, ni na yi da na sanin da na kasance ɗan wannan ƙauyen.
Ayya, sai gashi kuma ni kai ba matsala na ba ne. Iyayenka ne kaɗai matsala na, saboda su suka tsaya suka dage sai na auri ɗansu. Amma da iyayena ne, na san da za su bani wanda nake so. Baƙin ciki na kaɗai yanzu a duniyan Allah nan karan kaf rayuwan iyayenka.
Jamila.
Ƙwarai kuwa.
Kin sha ƙwaya ne?
Ita kam Jamila haka Allah ya da rayuwarta, daga wancan sai wancan.
Yanzu ma na dawo daga gidansu take bani labarin wani abu. Wai an kyautar da ita ga wani mai suna Sadiq wanda yake zama a birni, ɗan gidan Malam Ibrahim.
Ni kam na haƙura da Jamila saboda ta riga ta yi min nisa, ba zan iya samun ta ba.
Baka ma san wani abun bakin ciki ba, shi wanda ma aka haɗa ta da shin ma ba ta san shi, yanzu har yanzu ɗan Bala shine a ranta.
Ki rabu da ita, tana son shi, ko da ba ta son shi za ta so shi, saboda ba abin da kuɗi baya sa, kuɗi yana sa a so komai.
Amma ina guje masu wani abu.
Me fa?
Zan faɗa maka amma sai wani lokaci. To amma kai yanzu ya za ka haƙura kenan?
A na haƙura mana. Ai tunda na kula na ga hankalinta yana kan shi. So na haƙura na barwa Allah da zaɓi.
To ina za ka koma kenan?
To ban san dai ko ina zan tura goron gayyata ta ba. Ina dai jiran tsammani tukunna ko?
Ina ta damuwa, kishin ruwa, Allah kaɗai zai zama garkuwa, ba ni ba ne.
Na tura maka nawa goron gayyatan, da fatan za ta samu karɓuwa.
Ba ni ba ne.
Ya karɓi wannan goron naki ai hannu biyu na karɓe shi.
To na gode. Kar ka damu, Rabi taka ce, kai ma tawa ce a duk lokacin da kake so.
Ba ni ba ne.
Alhamdulillah, ina godiya da wannan samun sabon birni da na yi domin in gina sabuwar rayuwa ta.
To na gode.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne. Ina ta damuwa, kishin ruwa, Allah kaɗai
Allah na gode maka.
Wannan kaɗan ne daga cikin kafiya da taurin kai irin na baba. Baba zai iya ɗauko ɗawainiyar da ba naka bai ɗora ma a
Yaya, gaskiya irin naka zan yi. Ni ma ba zan auri abin da ba na so ba, zan auri zaɓi na ne.
Wannan ba zai yi ba. Ni kaina da na sani nake yi akan abin da na yi. Inda na sani da na bi abin da baba ya ce in so daga baya in zo in yi abu nawa wanda nake so. Sanadiyan wannan yanzu baba tun da aka yi aure bai taɓa zuwa gidana ba. Asali baba ya cire ni a rayuwarsa. Daɗi da ƙari ɗan sandan da na shiga baba na fushi da shi. Don Allah ka yi haƙuri ka auri wannan yarinya, kar baƙin cikin mu ya kashe baba.
Gaskiya yaya, ba zan iya auren Jamila ba. Domin zuciyata ba za ta iya rayuwa da wadda ba ta so.
Kai haƙuri ka aure ta, in so sai in zo in aura maka hanyar da kake so.
Yaya, don Allah ka daina ɓata bakinka. Saboda ba zan iya kwana da wadda ba na ƙauna a raina.
Ya kamata Sadiq ka gane abin da muke nuna ma. Kasan rashin amincewarka zai iya jefa baba a cikin wani hali.
Ya jefa shi mana, me ya dame ni?
Sadiq, kai wani irin mahaukaci ne, to bari in gaya maka. Dole sai ka aure ta. Ko ka so ko ka ki sai ka aure ta.
Ni kuma wallahi ba zan aure ta ba. Kuma duk wanda ya ce dole sai na aure Jamila, to mu zuba ko ni ko shi wallahi.
Ka yi haƙuri, wannan abin mai wucewa ne. Kar ka sa abin a ranka ya dame ka. Saboda ni na san sai ya aure Jamila.
Ko yana so.
In ya gudu fa?
Wallahi ba zai gudu ba. Yana nan, ka kwantar da hankalinka.
Tun daga wannan lokacin ya ƙullaci kwamishina a zuciyarsa, saboda shi ma ya ba da goyon baya wajen ɗaurin aurenmu. Kwamishina a lokacin da aka ɗaura mana aure shi ya ba mu gidan da muke zaune. Mun zauna mun yi rayuwa tamkar kare da kura, tsabagen ƙiyayya saboda ba ma shiri da juna.
Haka Jamila, ke ba yarinya ba ne. Bai kamata kina wa aure irin wannan kukan ba.
Wa ya faɗa miki aure nake yi wa kuka?
To me kike wa kuka?
Zaluncin da aka yi min, aka hana ni wanda nake so ɗan Bala, aka bani wanda ba na so.
To ai sai ki ɗau haƙuri. Ki ɗauki hakan kaddara ne. Saboda haka Allah shi ya zaɓa miki.
Babu ruwan Allah. Uban Sadiq ne da ubana suka kirkiro min wannan kaddara saboda kawai son abin duniya irin nasu suka saida min da mutunci na. Suka bani wanda bana ƙauna.
To ai shi ma Sadiq ɗin za ku so juna. Ki ɗau haƙuri, Jamila.
Ba zan taɓa son shi ba. Kamar yadda shi ma ba zai taɓa sona ba har abada.
Ke wa ya faɗa miki haka? Ai za ku so juna. Wallahi idan kuka yi haƙuri, kuka yi biyayya ga Allah ga wannan kadaran da ya ɗora muku, wata rana za ku yi farin ciki sosai.
Kina ɓata lokaci ki ne kawai a banza. Don wallahi ba zan taɓa son Sadiq ba a rayuwata. Har duniya ta naɗe baran so shi.
Sadiq, ya kamata ka yi haƙuri ka daina kukan nan haka.
Dole ne in yi kuka saboda an haɗa ni da ajalina.
Ta yaya za ka rinƙa faɗan wannan kalma an haɗa ka da ajalinka bayan zaman aure ba haka yake ba? Komai ka yi haƙuri za a zauna lafiya.
Da wa zan zauna lafiya yaya? Da wannan tsinanniyar mayyar wadda duk duniya na fi tsanarta da kowa?
Sadiq, ya kake yawan furta wa'innan kalamai? Ba na son ji kana furta irin wannan kalaman. Komai na duniya faɗan haƙuri ne. In kai haƙuri wata rana sai labari.
Yaya, ba zan iya haƙuri da ita ba. Ba zan iya ci gaba da zama da wacce ba zan iya bautar Allah.
Sadiq!
Ita soyayya dama ake bata ta yaɗu a cikin zuciya. Idan kuma aka cika ta da damuwa, ita soyayyar ba za ta samu damar yaɗu ba.
Ai duk soyayyar da kika ga an bata damar ta yaɗu a cikin zuciya, to tun fil azal tana cikin zuciya ne. Amma ni kwata-kwata ba na ƙaunar Sadiq a cikin zuciyata.
Na yarda so ba zai iya huɗa zuciyarki ba, amma na san ƙarfin biyayya zai iya huɗa zuciyarki kuma ku zauna lafiya da ke da shi.
Ba zan iya yi wa namijin da ba na so biyayya ba. Ba zan kasance mai faranta mishi ba, a koda yaushe zan kasance mai baƙanta mishi.
Kada fa ki manta duk abin da za ki mishi yanzu akwai lada kuma akwai zunubi. Kuma duk wanda kika yi shi za a rubuta miki.
Kar ki tsaya kina ɓata lokacin ki wajen yi min wa'azi. Duk abin da za ki faɗa ba abin da ban sani ba. Ke ba ki san yadda tsanar Sadiq take cikin zuciyata ba ne.
To ai dole ku ki hakura tunda an riga an ɗaura.
Babu lalle babu dole. Ina da mafita.
Ina da mafita.
Me mafitar naka, Sadiq?
Zan gasa mata aya a tafin hannunta wadda har sai ta fita da kafarta ta gudu ta bar gida.
Sadiq, kar ka aikata abin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai saka a wuta. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka ji tsoron Allah.
Ku tsoron Allah kuke ji? Kuka haɗa ni da wacce bana so bana ƙauna?
Sadiq, wai me yasa kwakwalwanka ta kasa fahimtar abin da nake gaya maka ne?
Saboda kai ma zuciyarka ta kasa ta fahimci abin da tawa zuciyar take ji.
Sadiq, duk abin da kake so a rayuwanka ka gaya min, ni zan yi maka. Bukata na ka riƙe yarinyar nan amana.
Duk abin da za ka yi min a duniya, babu abin da nake muradi face ka raba ni da wannan yarinyar. Idan har ka raba ni da ita, yaya, na maka alƙawarin zan ci gaba da yi maka biyayya har ƙarshen rayuwata.
Sadiq, na daina ɓata lokacina a kanka. Matar nan matarka ce, in ka ga dama ka zauna da ita, in ka ga dama ka kashe ta.
Zaɓi ya rage naki, ki kashe shi ko ku ki bar shi a raye.
Ke fa ba uwata bace, kuma ke ba ubana bace, ballantana ki ce lalle dole sai na bi ra'ayinki.
Ba ra'ayina ba ne, gaskiya ce, kuma gaskiya dole ce ka gaya ma mutum. In kin so ki bita, in kin so kar ki bita.
Ke har wani gaskiya kika sani? Wani gaskiya kika sani? A tauye min hakkina, amma shine kike tursasa ni dole sai na yi biyayya? Ko dan baki aka yi wa haka ba ne?
Wallahi da dai aka yi wa haka, da tuni na riga na yi biyayya ga Allah, na karɓi jaraban da Ubangiji Allah ya bani. Kuma ki sani, da ni ce, da tuni na riga na karɓi wannan kaddarar a hannuna.
Ki ji min wannan maƙaryaciyar matar da ta raba ɗa da iyayensa, shine har kike zuwa kike faɗa min wannan magana? Ke har kina da bakin ma yi min magana?
Ai ni ba biyayya na hana shi kar ya yi wa iyayensa ba. Kuma a yanzu kullum sai na yi mishi magana akan abin da ya aikata ba daidai ba ne.
Daga baya kenan, bayan kin mallake shi, burinki ya cika, shine kike so yanzu a sasanta sa da iyayensa.
Ke Jamila, wai me yasa ba kya ɗaukan shawara ne? Duk sanda an kawo magana sai kin kawo tawili akan haka. Wai me yake faruwa?
Ba na san shi, ba na kuma ƙaunarsa.
Ba na ƙaunar ki. Saboda haka duk wanda zai tsane ni sai dai ya tsane ni akan hakan. Kuma wallahi har abada ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali a tare.
Sadiq, ba za ka burge ni ba sai gobe da safe mun zo mun ɗauki gawanta, sannan za ka cika ɗan halak. Rikayya, zo mu tafi, in sun ga dama su kashe kansu.
Duk cikin ku babu wanda yake ƙaunata. Domin da wanda yake ƙaunata babu wanda zai goye baya in auri wannan ƙazamiyar.
Rikayya, wuce mu tafi. Kada ka manta, ubanka ya ce idan har ka saki wannan yarinya, ya tsine maka har abadan abada.
Ba zan sake ta ba, amma a cikin ku babu wanda ya isa ya hana ni in ci gaba da azabtar da ita.
Kishin ruwa, Allah kaɗai zai zama garkuwa, ba ni ba ne, ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Jamila, ba Jamila. Ki ta kuka ba ƙaƙƙautawa. Ki haƙuri mana. Ni fa burina ki fahimci ina son ki. Kuma ni ma in san kina so na kamar yadda nake son ki. Kuma na samu haka. Aure ai nufi ne na Allah.
Me amfanin son da nake yi maka? Me amfanin in tafi gidan wani da soyayyarka a cikin zuciyata?
Jamila, dukkan musulmi yana tare da ƙaddara. Kuma kowane musulmi da irin ƙaddarar da take zuwa masa. Mu ƙaddara wannan ita ce ƙaddarar mu. Ki haƙuri, kin ji ko?
Ba zan iya haƙuri da kai ba ɗan Bala. Saboda gani nake yi in har bana kusa da kai, to za ka koma aikinka na baya.
Allah sarki. Jamila, in dai wannan ne damuwarki, na yi maki alƙawarin har abada zan kasance a mutumin kirki. Ai kin yi ƙoƙari, na kuma gyaru. Ba kuma zan canza ba. Amma ina so ki bi umarnin iyayenki.
Kai na tanadar wa kaina. Kai nake so na gani a dama na.
Jamila.
Me yasa ƙaddarar rabuwa za ta zo mana?
Ki haƙuri Jamila.
Allah ya tsara wa rayuwarmu. Kuma mu hakan ɗin fatan alkhairi saboda ba mu san me yake nufi da hakan ba.
Wallahi ni na fi ganin laifin iyayena saboda tsabagen kwaɗayin kuɗinsu.
Jamila, ko alama kar ki ga laifin iyayenki. Ni laifina ya kamata ki gani. Saboda kila tun farko na da na ban zama mutumin banza ba, na kasance mutumin kirki. Jamila, da ba su hana ni ke ba.
To a yanzu ka shirya, ɗan Bala. Tunda ka shiryu, me yasa ba za su yafe maka ba?
Jamila, iyayenki sun yafe mini. Kawai dai babu rabon ki zama matata. Ai matan mutum kabarinsa.
Gaskiya ba zan iya ba, ɗan Bala.
Zan je Kurmin Giwa.
A za ka samun ido kuma yanzu yanzu za ka yi.
Wallahi la ilaha illa huwa zan tada kayar baya.
Ni ce zazzafa na ɗan wanka na yanga. Samari na karɓa su watse kasuwa a yau a ce fa ban samu ba.
Ke rufe mana baki. Ni ta makwalla dube ni. Kyandiri da kyawun sura. Na fi ki ai ba za a haɗa ba. Zagin kan zage ka. Hauka nake yi in zage ka kana Hauka nake in zage ka kana da mun duka.
ubanka na.
To ke kuma ce ya nake jin magana kamar ta mai koyon magana.
Motar ɗan abu wannan shi ya azabtar da mu in ga maka Allah na ɗauka 'yan hajjira zan zuwa
Zan ɗau mataki a kansa ba na wasa ba. Magana ta gaskiya.
Yaya babba.
Ga ka ka ba da ga kusurbe. Kuma kai ne direba. Amma mu wallahi mu gaba mu te wanda muke motar wallahi ba mu da hankali.
Yaya babba bindiga, yaya babba.
Ni gurgu na yi tagumi, mahauci ma bai tanka ba. Suna na Sarkin Fawa, saniya fa za na siyo ba tauri ba.
Kai ina mazan yau suke ne? Suna ina mutum ya zo shi Kurmin Giwa ɗan kai. Kai dukkan fa wata ƙarya kuke ba. Jakka ce za mu je karɓowa.
Ɗan shola fa ka burge ni, ilahu to fa zai shirya ka.
Aba, kai da za ki taimaka maki auren fa. Kawai shi kenan.
Ba za na iya ba.
Saraki ne fa ni jinku nake, haraji yau lallai ba za na bari ba.
Dole ni in je in zaga birni in ga abin da yake ciki kafin in zo in kwashe ku.
Haba Anti Jamila, ai so na yi mu tafi tare da ki, mu bar zazzafa a nan.
Na ruwanka ne me zan yi Alhaji ko za ka samun ido kenan.
Dan abu in ka ban mu Allah ya tsine mana dan abu. Wallahi tallahi sai dai kafa ɗaya mai lafiya wallahi mu ƙara guntule ta.
Banza ba ka zama haka. Haba.
Hamza, ka san ina son ka, amma ba zan iya auren ka ba.
Dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke.
Hamza, wallahi ba zan iya auren ka ba. Ka ji na sake maimaita maka shi.
Sai ba.
Umma ya zalunce ni, Umma. Umma ya lalata min rayuwata. Umma zan mutu.
Ki tuna da alkawari.
Ta'azzara da yanayin fyaɗe da ya addabi 'yan matan wannan lokaci, ƙananan yara, matasa da masu shekaru matsakaita, hakan ce ta jawo hankula suka tashi. A ina za a samu a cimma wannan gaci a kuma daƙile wannan harka? Domin cimma gacin, Ashir International suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Mugun Jini.
Ko da za ki ɓoye kowa damuwarki, ni bai kamata a ce kin ɓoye min ba.
Da za ka iya daina tambayata, da ka rage min raɗaɗin azabar da nake ji a cikin zuciyata.
Ba zan iya ba sai ba. Wallahi ba zan iya jure ganin ki a yanayin da kike ciki ba.
Idan ka sake min magana sai na zage ka kuma na zage iyayenka.
Ba ta son ka kuma ba za ta aure ka ba. Asali ma an riga an bada ita, akwai wanda za ta aura ba kai ba.
Allah ya wadarin wannan uban azzalimi irin shi. Maci amana, ka dinga keta haddin ya mace ka ce wai kai ne mahaifinta.
Idan kika kuskure kika zage ni a gidana, Wallahi ranki zai ɓaci.
An zage ka din, kai waye da ba za a zage ka ba?
To na fuskanci baki da mutunci ko? To zan wulaƙanta ki.
Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna Sabon Kafi TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun saki shirin mu domin ku samu kai tsaye.
Yawa yake zuciya da ganin mai kyau irin ki. Da a ce batir ne a jikina, wallahi ina raɓar ki zan cazo.
Inna lillahi wa inna. Yanzu ɗan Ladi ne ya tafka irin wannan ta'asa.
Kada sake gani kun keɓe, kuma kai abun kunya ma kai da kake da karatu irin na barista ka zo kana na abubuwan.
Ni buri na rayuwarka ta ɗaiɗaice.
Na tsani mutum mai irin hali irin wannan. Wallahi duk duniya kowaye shi gaba ce mai ƙarfi a tsakanina da shi.
Mashiryin wannan shiri Gaddafi Razani Fage, ba da umarni Algumzak Mugun Jini.
Hasina, kin yi sallah kuwa?
Zan yi ne sai nake ta kokonto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya.
Kina yar musulmai ki san sallah raka'a nawa zaki ba?
Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan shi kenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutuwa.
Haba Hasina. Wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba?
Dala da malam dakata. Ai abin da yafi komai sauƙi ne in je in yi rayuwata ba tare da kai ba. Da na san ka ko na san waye kai.
Wace irin magana ce wannan?
To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san maka rashin mutuncin da ya faka.
Bariki ba te ba. In ba bariki ba ya za karamar yarinya kamar wannan ta dinga gaya mun.
Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan. Da kai da babanka. Wallahi wallahi yanzu muka fara wasa.
Zuciya uku ba ka hadari, an yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna, sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna, haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana, an kashe mai gadi na ma, ya zan yi